To sai mutum ya zo yin ruku'u. Hadisin Abdullahi Ibn Umar, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sallarsa idan zai fara kabbarar harama yana ɗaga hannaye, idan zai je ruku'u yana ɗaga hannaye, idan ya taso daga ruku'u ma yana ɗaga hannaye. Nawa kenan? Uku. Don haka a farko mun yi Allahu akbar na kabbarar harama. Idan za a je ruku'u ma za a sake ɗaga hannu Allahu akbar kafin a yi ruku'u. Idan aka taso ma sami Allahu liman hamida za a sake ɗaga hannu. An fahimci waɗannan? To za mu je ruku'u. Me ake nufi da ruku'u? Ruku'u shine dukawa mutum ya sunkuya yana kallon ƙasa, kansa yana kallon ƙasa amma bai je ƙasan ba, hannayensa suna kan gwiwoyinsa. To a cikin wannan hadisin da muka karanta na Abu Humaid ya ce mana a ruku'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amkana yadaihi ala rukubataihi, ya tabbatar da hannayensa akan gwiwoyinsa. Ma'anarsa shine kada ka yi haka kawai ka shafa gwiwoyin, kar kuma ka yi haka irin yadda waɗansu suke yi. A'a, ka ɗora hannayenka haka, sannan kuma ka raba yatsun, kar ka damƙe su haka, kar ka yi haka a ruku'u. An fahimta? Ka raba su haka saboda ka samu damar da yatsun za su damƙi gwiwar. Kun ga wannan? Kurakuran da mutane suke a ruku'u guda uku ne. Na farko hannu da gwiwa, na biyu baya, na uku kai. Kuskuren hannu da gwiwa shine ka shafa baka riƙe ba. An fahimta? Na biyu shine ka riƙe baka raba yatsun ba sai ka haɗa su haka. To wannan duka kuskure ne. An gane kuskuren hannu da gwiwa? Sai kuskuren kai shine ka ɗaga kan yayi sama ko ka duka kan yayi ciki. A'a, ana so baya kan ya miƙe daidai da bayan. Ya bayan kuma ake so shine hadisin da ya ce mana sahara zahrahu, ai hasara zahrahu ko sai ya dukar da bayansa. A cikin wani hadisin sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama sawwa zahrahu hatta law insabba alaihi alma'u, ya ce da a ce ruwa zai zauna a kansa, da ruwa zai zuba a bayansa, da zai tsaya ba zai gangara ba. An fahimta? Shine mutum idan zai yi ruku'u sai mutum ya ce Allahu akbar. Na daidaita? Kun gani? Ta yadda kanka kar ka yi haka. Wasu yesu yi Allahu akbar sai yana kallo me zaka gani, Allahu alamu. Wani kuma sai haka. A'a, haka zaka yi ta yadda kan yana daidai kallon wurin da zaka yi sujada ko kuma yana kallon kafafunka. Ana fahimta? Don haka ruku'u kar a yi kuskuren hannu ba a damƙa ba, kar a yi kuskuren baya bai miƙe ba, kar a yi kuskuren kai a ɗaga ko a kwantar. Don haka sai a ce Allahu akbar. An fahimta? Abinda ake karantawa a cikin ruku'u shine abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa amma ruku'u fa'azzimu fihi rabb. A cikin ruku'u a girmama Ubangiji. Allah kuma madaukakin sarki ya ce fasabbih bismi rabbikal azim. To shine ma'anan sai a ce subhana rabbiyal azim. Kana iya ce subhana rabbiyal azim ka tsaya, kana iya ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, duk wanda kai yayi. Mafi karanci shine kai sau ɗaya, amma abin da aka fi so shine ka kai uku. Amma in kai haka a nitse hatta tatuma inna raki'an, har sai da ka ji ka nutsu kana ruku'u, sannan sai ka ce subhana rabbiyal azim, sai ka miƙe, ruku'un yayi. Kuna fahimta? Ba wai dole sai ka yi ya kai uku, biyar, 10 ba. A'a, abin da ya fi muhimmanci ba shine abin da ka karanta a ciki ba, yaya nutsuwar da take ciki. Duk mutumin da ya yi ruku'u Allahu akbar sai ya sake tashi haka, bai yi ruku'u ba. Saboda ya ce hatta ta tsuma inna, har sai ka ji ka nutsu kana mai ruku'u. Yanzu mutumin da ba wai fara nufi ka yi ruku'u a nitse ba, ka ji ka a nitse kana cikin ruku'u. Mutumin da ya haka Allahu akbar sami Allahu liman, ai yayi ruku'u a nitse, amma bai ji shi a nitse a cikin ruku'u ba. Ta ya zaka yi ka ji ka a nitse a cikin ruku'u? Shine da kai haka Allahu akbar, sai ka ce me kake yi? Sai ka ce ruku'u nake yi. Ka nutsu? Sai ka ce na nutsu. Wannan shine kwatankwacin misalin hatta ta tsuma inna raki'an. Kuna fahimta? Na ji ne a nitse a ruku'u, ta yadda duk abin da aka faɗan nan ka ji lokacin da komai ya daidaita a cikin ruku'u. Kar a manta, Duk mutumin da ya yi ruku'u sai ya yi da bayansa haka, ko da bayansa haka, duk wannan ya ɓata ruku'u. Ruku'u shine ka daidaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam ya'tadil sulbahu fi ruku'i was sujud. Duk wanda bai daidaita bayansa a ruku'u da sujada ba, bai da sallah. Kar ku yi wasa da wannan. An fahimta? Mutum ya gama da ruku'u, idan zai taso sai ya ce sami Allahu liman hamida. Ana so kana tashi kana faɗa, ba sai ka tashi ka ce sami Allahu liman hamidahu ba, ba kuma kana sunkuyen za ka faɗa ba. A lokacin da kake tashin, a cikin aikin tashin kana ce sami Allahu liman hamida. An fahimta? Sai ka tsaya ne kuma sai ka ce rabbana walakal hamd, ko rabbana ka cire waɗin ka ce lakal hamd, ko ka ƙara da Allahumma rabbana lakal hamdu ka cire waɗin, ko ka ƙara Allahumma rabbana walakal hamd, duk wanda kai yayi. An fahimta? Don haka Allahu akbar, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, sami Allahu liman hamida. Kun ga yadda aka yi wannan? To mutum ya tashi ya daidaita kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa hatta ta'tadila qa'iman, har sai ka daidaita a tsaye. Shine kuma ma'anar wancan hadisin cewa har sai da kowane ƙashi ma ya ji cewa ya dawo inda da yake. Yanzu lokacin da kake tsaye haka da lokacin da kake sunkuye, ƙasusuwan bayanka iri ɗaya aikin da suke kenan, aikin su iri ɗaya ne. To lokacin da ka miƙe har sai kowane ya koma aikinsa na da kafin ka yi ruku'un, shine ma'anar hatta ta'tadila qa'iman. Jama'a mun fahimci wannan? To sannan sai a duka zuwa sujada.